Amma idan ya kasance a ce dukkaninmu nan ba mu kai wannan matsayin ba, sai kai kaɗai, kuma kai ka sani idan an jaraba alƙalanci kake ce mu mu faɗi, ana jaraba alƙalanci ai, to duk mun faɗi sai kai. To sai kasance kaga shi malamin da yake jaraba alƙalancin zai nuna wani ba kai ba, bacin kai ka ci jaraba wannan, to ka ce a alƙalin nan fa ni ne fa na ci jaraba wannan ne kamata in zama alƙali. Babu laifi in ka san za ka yi adalci kai gaskiya. To amma hadari ne mutum ya nema a bashi. Sai ke cewa mulki da imara, wanda duk mutumin da ya nema wukila ilai, sai a saka maka ragamar mulki kake so, je ka ta dabaraka ka ta shan wahala, kana yi mutane ba sa yabo, suna ta zagi, suna ta comment, ka sauka ba a baka ba. Mutum haka bari zai tafi da narkon bai iya mulki ba haka bari. To don ko mutum ba shi nema ba, yana gudu ana bin sa, yana gudu ana riƙe sai kayi ba yadda zai, kamar da Imamu Mahdi lokacin sallam ya ba labari, Mahdi zai zo, sunansa irin sunana, sunan mahaifinsa irin sunan mahaifina, za a yi masa mubaya'a a ina? A wajen makamin Ibrahim. Ana jansa yana gudu, ana ba shi yana ki. To duk wanda irin wannan aka masa u'ina alai, sai Allah taimake shi, to da baya so. Amma ka ce mukami kaza sai ni zan iya, ka fito cikin jama'a kana yi, to hakika wannan hadari ne babba. Amma duk lokacin da ya kasance mu ba mu iya ba, ba mu da gaskiya, muna cin amana, ba za mu tabbatar da hakkin nan na alƙalanci ba, kai kuma za ka yi, kasan za ka yi, to ya halatta ka yi a bisa wani. Allahu a'lam. Wa alaikum salam.
Akwai bambanci to tsakanin kamar alƙalanci da kuma shugabanci? Kamar yanzu yadda muka tsinci kanmu, da za ka ga wasu shugabannin, wasu kun nuna ba kwa so ma, amma su suna ta ɗaukar su dan dole su za su iya kuma su suke nema.
Idan muka duba ɓangaren cewa alkali yana da say, ultimate say, shi ke da control a kotunsa, abin da ya faɗa shi za a yi. Wani lokacin ma idan alkali ya ga dama sai ya sa ɗan sanda ma a je a kulle shi, ko da mulkin da Allah ba shi da power da aka ba shi. Me kai karar da wanda ake kai karar in suka yi masa ba daidai ba, ya ce sai su suka yi, sai ce a kulle shi sati 2 ko dole a kulle. To haka baya da bambanci da shugaba, baya da bambanci da shugaba. To irin wannan idan ya kasance mutum zai fito fili, akwai wanda suka iya, suka cancanta, suka fi shi, sun fi dacewa, ya sani, sai ce shi kadai zai yi, shi ya fi kowa, to hakika wannan ya faɗa cikin abin da ba su. Amma idan ya san cewa tabbas ba su kai shi ba, Allah masa bai wadda duba mu da ita, kamar da ba da misali ce an jarabawa duk mun faɗi jaraba alƙanci, kai kaɗai ka ci, sannan ka ga shugaban so yake ba wani, ka fito fili ka ga jama'a an yi jaraba ni ne kaɗai na ci, a sake wata jaraba in an isa, sannan an ce ba za a bani ba, kuma za ka iya ka bayyana wannan, babu laifi. So muddin aka bani ne ban ci jaraba wannan ba, ban na zan nawa ne aka ba su, ake ba su rabon gado suke raba da kansu. Kai alƙali mai naka sai ka ɗauki wani abu, wai sau da ya shaida shi ma sai ware nasa a ciki. Allah bai raba da kaiwa. Haka wannan san zuciya ce, san zuciya. Ko kuma ya zauna hakan tudun mun tsira, kwata-kwata ba za a yi abin da ake so ba har sai an gan shi a ɗakin nan, ɗaki na bayan kotu. Kaga wannan ba daidai ba ne. Kuma akwai cases inda wallahi ba sai an kai kotun ba, akwai cases inda ba sai an zauna a cikin kotun ba, a ɗakin alƙali za a yi warwarewa, ba sai an tona asiri ba. Amma mafiya cases na auratayya, na maƙwabtaka, wallahi sai an tona asiri. Ba tadda za a yi mutum ya kai makwabcinsa ƙara, makwabcin bai zo ya huce a kansa ya faɗi aibinsa, sai ya faɗa shi. To nan silili ake sosai. Ban ta mata da miji, mata ta kai mijinta, subhanallah, subhanallah. To irin wannan gaskiya kotu mulki ne, kai mulkin ai kotu ma ya fi na shugaban ƙasa ba a tsari. Wa ke rantsar da shugaban ƙasa? Chief judge. Gwamnoni ma su ne, kuma su suke bin su. Shin shugaban ƙasar ma yana bin, is being guided by the law, ko kai abin da ke so shi yake? Ai a tsarin mulkin demokuraɗiyya yadda suka kawo, ba wanda ya fi alƙali iko da dama. Ke sa albashinsu mai kyau ne, ban gani ba, amma an ce mai kyau ne. To irin wannan lallai mutum in zai shiga wajen nan, to lallai ya tuna lahira.
Mutumin musulmi mai kishin addini ya tuna Allah zai tsaye da shi akan duk alƙalancin da yi. To idan mutum ya tuna wannan, insha Allah, ina jin ya bada haƙƙi, to Allah zai taimake shi. In ko bai wannan ba, to hakika ya fada cikin ramin da ya fito sai ikon Allah. Wallahu a'lam. Tayyib. Assalamu alaikum.